Ko a jiyan nan ina bibiyar kafafen sadarwa, akwai wani fitsararren yaro da ya fito kwanan nan yake zagin Allah, yake zagin manzan Allah, yake zagin addini. To sun yi tattaunawa da wani, shi wannan yaron ya ce, sai aka tambaye shi, shi yaron aka ce da shi, waye ya yi duniya in ka ce ba Allah? Ya ce Allah ƙarya ne, damfara ce, ba wani abu sunansa Allah, wal iyazu billah. Sai aka ce masa, to waye ya yi duniya? Sai ya ce duniya haka kawai ta samu, ba wanda ya yi ta. Aka ce haka ne, haka ne. Sai wanda suke tattauna ya ce da shi, kana da fili? Ya ce eh. Ko kuma ya ce da shi, kai misali yanzu a ce ga wani fili, sai a zo a gina gida a kansa. To wannan gidan ba wanda ya gina shi, shi ya gina kansa da kansa. Sai ce ƙarya ne wannan, a hankali ba zai yi ba. To a hankali gida ba zai samu babu mai gida mai gini ba, amma duniya da tafi gida ita kuma sai ta samu babu wanda ya gina ta. Hankalin da ya yadda da kai ka yadda cewa fili baya yiwa ya zama ginannen gida sai an gina shi, to haka wannan hankalin shine zai jawo zuwa ga ka yadda ka gamsu cewa duniya ba zai yi ta samu ba sai akwai wanda ya samar da ita. To da ka samuwar duniya da samuwar duk abin da ke cikinta alama ce da take nuna akwai Allah, domin babu wani abu da zai samu a duniya babu wanda ya samar da shi. Shi yasa Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Sai mun nuna musu ayoyi a sararin duniya da a jikin jikinsu, gangar jikinsu, har sai mun ƙure su, mun kai su bango, sun tabbatar da cewa Allah gaskiya ne, akwai shi. Idan yanzu ka ce babu Allah, abin tambaya, wane ne wanda yake fito maka da iskan numfashi in ka zuƙa, kuma wa yake tace maka ita? Wane ne wanda yake tace maka abinci idan ka ci, mai ruwa ruwa ya fito ta wajen ruwa, mai guda-guda ya fita ta wajen ba haya? Yanzu idan mutum zai ci abinci, zaka ga ta inda yake zuba mai ruwan da mai taurin duk waje ɗaya ne, amma in sun tashi fitowa rabuwa suke yi. Ba za ka taɓa ganin fitsari ya fito ta wajen ba haya ba, ko ba haya ya fito ta wajen fitsari, matuƙar ana zaune lafiya. In kuwa kaga haka to ba lafiya. To wa yake aikin wannan warewar, ya fitar maka da abinci mai tauri tauri ta wajen ba haya, mai ruwa ruwa ta wajen fitsari? Kai ka san ba kai kake wa kanka ba, wa yake maka? Allah. Yanzu duk wani jariri da aka haife shi yana yaro, dukkaninmu nan mun kasance a da jarirai, daga baya muka zo muna girma, ba mu san ma lokacin da muka girma har muka kawo inda muke ba. Ba wani famfon iska da ake buga maka kake haɓaka, Allah shi yake ɗaga ka kake girma har ya kawo ka inda kake. To kuma ka ce babu shi? Ba wani wanda ya taɓa sanin rana da lokacin da tsawonsa ya ƙaru da mita 1. Muna yara da duk haɓanmu babu gashi, daga baya haɓar ta zo ta yi gashi, ko ba haka ba? Yanzu da za a zo a farke haɓarka a ce a gano sito ɗin gashi da aka binne maka, ba za a gani ba, amma kuma yana fitowa. To duwa yake wannan aiki? Allah. Wa yake kashe ka? Wa yake raya ka? Allah. Wa yake kwantar da kai bacci? Wa yake dawo da kai ka farka? Allah. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jaratum bin-nahar thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma. To da haka Allah subhanahu wata'ala shi ke gudanar da duniya, shine mamallakin dukkan duniya. Samuwar duk wani abu da ka sani a duniya alama ce da take nuna akwai Allah. Shi yasa wani mai hikima ya ce fa wa ajaban kaifa yusal ilahu wa kaifa yajhaduhu jahidu walillahi fi kulli taharikatin wa taskinatin shahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Yace abun mamaki, ta ya za a ce Allah babu? Ta ya za a ƙaryata Allah? Ta yaya mai musu yake musun samuwar Allah? Alhalin duk wani motsi da duk wani zama shaida ce da take nuna akwai Allah, domin mai motsi bai isa ya motsa ba in ba Allah ne ya motsa shi ba, mai zama bai isa ya zauna ba in ba Allah ne ya zaunar da shi ba. Duk wani motsinka da duk wani kaikawanka da izinin Allah kake yi. Ba ka da ikon ka motsa jikinka in ba Allah ne ya motsa ka ba.